فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wadda shine yammacin 26 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1445, daidai da 5 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci da ake kira da suna Masjid Umar ibn Khattab, inda aka fi da suna Dandali, a nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma. A yau za mu shiga Suratu Wassama'i wa Tariq, insha Allah. Wannan shine darasi na ɗaya a cikin wannan sura mai albarka. Allah rama zai karanta mana matanin wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل، وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Na'am, a yau mun samu bakuncin ɗan uwa kuma aboki, babban limamin masallacin FCE Zaria, a Sheikh Abubakar Muhammad da aka fi da suna Malam Samar Dani, ya albarkaci wannan majalisi namu. Muna mishi addu'a da barka da zuwa da fatan alkhairi, da kuma abokin tafiyarsa, wakilin gidan rediyon Queen FM ko Malam Sani. Muna musu barka da zuwa da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Wannan sura sunanta kenan Suratu Tariq, ko kuma Suratu Wassama'i wa Tariq, wanda haka ya zo a cikin littattafan tafsiri, musamman kamar tafsirul Imam Tabari da kuma Jami'a bin Ahkamul Qur'an na Abubakar ibn al-Arabi. Sun kira surar da suna Suratu Wassama'i wa Tariq. Ayoyin wannan sura ayoyi ne guda 17. Dukkanin masu kirgen ayoyi, mutanen Makka ko Madina ko Sham ko kuma mutanen Iraki, wato Kufa da Basara, ba su yi saɓani wajen ƙirga ayoyinta ba.
Haka kuma malaman tarihi da malaman Ƙur'ani sun yi ittifaki akan cewa sura ce Makkiya, ta sauka da wurwuri, ta ce sura ta 36 a cikin jerin surorin da aka sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon zamansa a Makka. Bayan ta sauka bayan suratul Balad, kuma wadda ta sauka a bayanta ita ce suratu Al-Qamar. A lissafin Mushafu Uthman radiyallahu anhu, wannan Qur'ani da ke hannunmu, ita ce sura ta 86 a jeren giyar surori. Akwai hadithai da suka zo game da falalata. Mun ji ɗaya a baya, shine hadisin Mu'adhu dan Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Innaka lafattanun ya Mu'adh, kana so ka zama fitinanne, kana so ka jarabci mutane a addininsu. Me yasa in za ka yi musu limanci ba za ka karanta musu sura kaza da kaza?" To a cikin surorin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci was-sama'i wat tariq. Wannan ya tabbatar da cewa tana cikin surori da ake so a yawaita karanta su a cikin salloli. Hasali a aikace an samu shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta ta, kamar yadda Jabir dan Samura ya ruwaito hadisi wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito shi a littafin sana al-Musnad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u bis sama'i wat tariq was sama'i dhatil buruj fi zuhri wal asri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta was sama'i dhatil buruj, wadda muka ji a baya kenan, da kuma ita wannan sura ta was sama'i wat tariq wa ashbahihima, da ire-iren su surori wanda suke a cikin wannan izbi, ko wanda suke da irin wannan tsayi, ko wanda suke da irin wannan labari na alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta su a cikin sallah. Hakanan akwai wata riwaya wadda al-Imam al-Bukhari ya fitar da ita a cikin Kitabu Tarikh al-Kabir, da al-Imamu Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, da al-Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da ma cikin Al-Mu'jam al-Awsat, duka sun fitar da wannan riwaya daga Abdurrahman ibn Khalid al-Udwani. Wannan tabi'i mai suna Abdurrahman ibn Khalid al-Udwani ya ce daga mahaifinsa, mahaifinsa yake ba da labarin cewa lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama ya zo ƙasar wato Ta'ifa, sa'ad da yake neman suwaye za su taimake shi akan addininsa, mutanen Makka sun ta'azzare shi, sun hana shi rawar gaban hantsi, sun takura wa mabiyansa. Sai ya tunanin bari ya fita wani gari cikin makwabce, ya je ya nemi agajinsu su shiga addinin Musulunci su taimaka mushi. Kamar da aka sani a tarihance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa garin Ta'ifa, amma da ya je can ma sai ya tattadda rashin arziki da rashin mutunci fiye da wanda ma ya bari a Makka. Domin gara ma a Makka ana barin shi ya kai ya kawo, ya faɗa abin da zai faɗa, a mai masa da martanin da za a mai masa. Su ko waɗannan sai suka sa jahilai suka yi sahu guda biyu, yana tsakiya, suka yi ta jifan shi da duwatsu ba ji ba gani, har suka ji masa rauni a goshinsa, har ya kai ga ya suma. Sai daga baya ya farfado, ya je samu wata gindin bishiya ya zauna. An dai san wannan tarihi. Allah ya sa a tambaye shi in yana so a halakar da su yanzu za a kifar da su gaba ɗaya. Amma saboda tausayi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a bar su, idan su ba su imani ba, in Allah ya so ƴaƴansu za su yi imani. To haka ko abin ya faru. Yanzu da muke magana babu kafiri ko ƙwaya ɗaya a Ta'ifa, fiye da shekara 1000 dukkanin su musulmai ne. Salawatullahi wa salamu alaihi fil akhirati wal ula. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan waƙiyar, sai wannan mutumin yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dogara da wani kwari, a abin harbi, yana ainihin tsaye a wata inuwa, yana karanta was-sama'i wat tariq. Yace faqara'aha hatta khatamaha, ya karanta ta har ya kai ƙarshenta. Mutumin ya ce fasami'tuha wa ana yawma idhin mushrikun, na ji wannan karatun a ranar ma ban riga na musulunta ba. Thumma hafiztuha, ya ce kuma na haddace. Thumma qara'atuha ba'da an amantu, sai da na yi zama musulmi ne ma sannan na karanta aka ji cewa na iya. Yace bayan abin ya faru ya wuce, Saƙifawa suka zo suka tare suka ce mini: "Mallazi sami'tahu min hadha rajul, me kaji yana karantawa?" Yace sai na ba su labari, na ce gashi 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 abin da zai yana karantawa.
Kafin wani a cikin su ya ta'aliki, faqala man ma'ahum min Quraish, Quraisha wanda ke tare da Thaqifa a lokacin sai suka ce, kar ku damu da shi, mu muka fi kowa, nahnu a'lamu bi sahibina minkum, mun bi ku sanin mutumin namu, law arafna anna ma ma'ahu khairun lattaba'anahu, inda mun san gaskiya ne ai da mun bi. Wato da suka ji karatun, abin ya ratsa tunaninsu, abin ya ba su sha'awa da mamaki, za su fara tunanin to ko dai gaskiya ne. Sai wasu daga cikin kafiran Makka wanda sun zo wajen suka yi marmaza suka hana su damar ji, suka ce kar ku yi magana. Wannan riwaya kamar da muka ambata tana cikin At-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari da wasu littattafai. Isnadinta mursali ne amma mai kyau ne, wallahu a'lam. Wannan sura jigonta mafi girma shine tabbatar da cewa ranar alkiyama akwai hisabi, akwai ƙididdiga ayyuka da hisabi da sakamako. Wato jigonta babba kaman jigon mafi yawan surori 'yan Makka waɗanda ke cikin wannan juz'i na juzu amma. Sannan kuma sura ta tabbatar mana da cewa lalle Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya alkawari, zai bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara a ƙarshen al'amari, kamar yadda kuma ta tabbatar da yiwuwar faruwa alkiyama wajen ambatan wasu abubuwa da suke tabbatar da faruwa alkiyama, kamar shi kansa wato a jigon abin nan tauraro ɗin nan, wan najm, an-najmu thaqib, da kuma faɗin Allah cewa ɗan adam ya kalli halittar kansa mana, cewa daga maniyi zuwa kaza, da kuma ɗan adam ya kalli yadda Allah ke raya ƙasa bayan mutuwar ta mana. Waɗannan wasu alamu ne na tabbatar da cewa Allah yana da ƙudura akan ya sake dawo da mutane zuwa ga wata rayuwa, ita ce rayuwar lahira bayan ya kashe su. Malamai suka ce wannan su ne muhimman jigogin wannan sura. Allah ya fara ta da faɗin shi cewa was-sama'i wat-tariqi wa ma adraka mat-tariqu an-najmu thaqib. Allah ya ce was-sama'i, ina rantsuwa da sama, wat-tariqi, da mai zuwa cikin dare ya kwankwasa, wa ma adraka, Allah ya ce kuma me ya sanar sheka, mat-tariqu, menene wannan mai kwankwasa din? Allah ya ce an-najmu thaqib, tauraro ne wanda hasken shi ke ratsawa. Allah ya yi rantsuwa a nan da abubuwa guda biyu manya cikin halittunsa, ita kanta halittar sama da kuma tauraro. Duk da yake malamai sun yi saɓani wajen dilala wannan wani tauraro ake nufi, shin suna ne na jinsi na dukkanin taurari, ko wani tauraro ne na musamman, ko wasu taron taurari ne na musamman? Akwai wanda suke ganin cewa tauraro duka ake nufi, wato sunan jinsi, kamar yadda aka ce da muka ji a surar baya, ya ayyuhal insanu innaka kadihun. Al insan a nan sunan jinsi, duk wanda ya amsa sunan da shi ake. To haka nan tauraro, duk tauraron da ke fitowa ya haske da shi ake. Wasu kuma suka ce a wani tauraro ne na musamman a sama ta bakwai, shine Zuhal, da shi ake. Wasu kuma suka ce a'a, athurayya ce, da ita ake. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin dukkanin taurari waɗanda suke haskaka duniya da zarar rana ta faɗi cikin dare, in gari ya waye kuma a neme su a rasa. Waɗannan maganganun duka akwai su daga malamai mabambanta cikin tabi'ai da sauran malaman tafsiri. Saboda haka a yana iya zama annajam alladhi ya'ti laylan wa yakhtafi naharan, tauraro, duk tauraron da ke fitowa cikin dare sannan kuma da zaran gari ya waye a neme shi a rasa, wanda Larabawa suke ce mishi ashahid, kamar yadda ya zo a cikin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna hadhihi salata, lalle wannan sallah, yana magana akan sallar la'asar, ya ce uridat ala man kana qablakum fadayyuha, an yi tayi ma al'ummomin da suke gabaninku su dinga yin sallar la'asar sai suka tozartar da ita. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman hafaza alaiha kana lahu ajruhu marrataini, duk wanda ya kiyaye sallar la'asar yana yin ta akan kari a cikin jami'i, za a ninka masa ladansa ninki biyu. Sai ya ce wala salata ba'daha hatta yatlu ash-shahidu, Kuma baya halasta a yi wata sallah a bayan la'asar har sai ashahidu ya fito, ma'ana har sai bayan sallan magariba sannan ya halasta a yi nafila. Wannan wata matsala ce ta fiƙi, ba ita ce damuwa mu ba nan. Amma damuwa mu, annabi ya kira shi da cewa ashahid. Me ya ashahid a cikin wannan hadisin? Yace ya'anin najam, in ji mai riwaya. Wannan hadisin ya cikin Sahih Muslim. To shine at-tariq. Wasu ma suka ce a majmu'atun minan nujumi alwaqi'a fi makanin muayyan, taron wasu taurari ne waɗanda ke fitowa a wani bigire na musamman. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin ashahab, yula allati tanqaddu alal shayatin, wadda take rugurguza shaidanin nan, kamar da Allah yake cewa waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce mun sanya taurari su zama abin jifa waɗanda za a jefa a kakkarya shaidanu idan suka je suna neman sauraron abin da aka haramta su saurara na wahayi. Sai Allah ya aiko musu da taurari, sai su kakkarya su, sai su watsar da su, sai su faɗo su faɗa cikin bololi da ramuka da wurare masu ƙazanta. Qatada Ibnu Di'ama cikin malaman tabi'ai, Allah ya gafarta mishi, yake cewa inna ma summiya tariqan li'annahu inna ma yura bil layli wa yaktafi bin nahari. Ana ce mishi at-tariq ne shi tauraro saboda ana ganin shi da daddare, yana buya da rana. Wa yu'ayyiduhu ma sahha min hadisi Jabir marfu'an na annabi sallallahu alaihi wasallama an yatruqa ar-rajulu ahlahu laylan. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum yayi tafiya in ya dawo gida ya auka wa iyalansa cikin dare, sai ya kira shi da suna an ya turuka, ya afka musu cikin dare, kai ya firgita su ko ya ba su tsoro. Hakanan a cikin hadisin Abdurrahman ibn Hambash, annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a yana cewa a'udhu bika min sharri tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Yana cikin Muslim Imam Ibn Hanbal. Yace ya Allah, ina neman tsarinka daga duk wani mai afkowa cikin dare, kai hadda ma mai afkowa cikin wuni, in dai ba wanda zai afko da alkhairi ba, ya Allah Ubangiji mai rahama. Addu'a manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, kuma tabbatacciya ce. Saboda at-tarq asluhu huwa daq, kwankwasa ƙofa da ake, shine asalinsa. Hakanan a wasu dai nasoshi da suka zo daban-daban da suke nuni zuwa ga waɗannan ma'anoni. Almuhimmu dai, Allah yana rantsuwa da wani tauraro cikin taurari, ko da dukkanin taurari masu fitowa, ko da taurarin nan masu faɗowa a kan shaiɗanin aljanu su tarwatsa taronsu. Allah ya ce wa ma adraka mattariq, me ya sanar sheka abin da ake kira da at-tariqu ɗin nan, me ya sanar sheka shi? An-najmu ath-thaqib, wani tauraro ne wanda yake mai matuƙar haske. To ita wannan ibara ta wa ma adaraka, za a yi tunawa a bayan mun ambaci cewa ta zo a cikin Alƙur'ani wuri 13, dukkanin shi a cikin Kisarul Mufassal. Kuma duk inda ta zo Allah yana ba da amsar tambayar da ya in ban da wuri ɗaya, shine a cikin Alhaqa, alhaqatu malhaqa wa ma adaraka malhaqa, ba amsa ba, sai aka cike da labari kawai, kadzabat Thamud wa Adun bil qari'a. Amma duk inda aka faɗe ta to sai an ba da amsar abin, kamar yadda anan ma Allah ya amsa. Ta zo a wurare daban-daban a cikin surori guda, Alhaqa, Almuddassir, wal Mursalati, Al-Infitar, Mutaffifin, Suratul Balad, Suratul Qadari, Alqari'a, suratu shikenan ko shikenan. To amma akwai inda ya zo guda biyu ne, kama a cikin Alqari'a, alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a, ko a'a ba nan ba, a cikin Al-Infitar, wa ma adraka ma yawmil ɗin, thumma ma adraka ma yawmil ɗin, kaga nan ya zo guda biyu. Da kuma cikin Suratul Balad ya zo da, a cikin Suratul Mutaffifin ya zo da ma adraka ma sijjin da ma adraka ma illiyun, ko to shine in ka lissafa zai baka guda 13. To in muka lura duka sun zo da fi'ili madi don tabbatar da cewa zance ne wanda ya riga ya wuce, an gama shi, haka abin yake, an yi battin shi. Amma ko wasu guda uku a cikin Alkur'ani da suka zo da wa ma yudirika, Saboda su kuma su nuna istimirariya, cewa abin zai ci gaba da tabbata. Wuri na farko shine a cikin Suratul Ahzab, faɗin Allah: yas'aluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Wato wannan sanar sheka din, wa ya sanar sheka cewa alkiyama ba kusa take ba? Tun daga sanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu ana lissafin kiyama a matsayin kusa ne. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Saboda haka har kullun istimirariya kusancin na ƙara kusanci. Saboda haka aka zo da shi da mudari. Da kuma cikin Suratul Shura, faɗin Allah: Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib yasta'jil biha alladhina la yu'minuna. Kaga nan ma aka ce ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib, can la'alla as-sa'ata takunu qariba, duka dai ma'ana guda ce. Wuri na uku shine da muka karanta faɗin Allah, mun karanta shi a baya nan kusa, an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yadhakka. To duk wani wanda za a yi mishi wa'azi, baka da masaniyar hala ya shiryu, saboda aikin ka kawai ka mishi wa'azi, kaka ce ka cire tsammanin daga zai shirya, kai dai ka ci gaba da wa'azi. Waɗanda Allah ya ce kawai ba za su shirya ba su ne waɗanda Allah ya tagin ɗinsu, ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Waɗannan wasu kafirai ne ayyanannu sanannu, waɗanda babu ba da su ake wa'azi ba, dama su ba a musu wa'azi. Saboda haka malamai suka ce wannan da ya zo da yudrika yana nuna istimrariya ne na tabbatuwar ma'anar. Saboda haka Allah ya ce annajmu thaqib. Amsar wa ma adraka mattariq, annajmu athaqib, tauraro mai haske wanda yake hasken shi ke tsaga duhu, ko kuma hasken shi yake tsatsaga jikin shedanu sanda suke sata, kamar da Allah yake cewa faman yastami il'ana yajid lahu shihabar rasada. Kaga shi ne dai annajmu thaqib, wanda duk ya je yanzu zai nemi satar ji, zai tarar da wani tauraro yana jiran shi a madakata, da wani harsashi na jiran shi. Da kuma faɗin Allah illa man khatifal khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Kaga mai da kira shi a nan cewa wato annajmu thaqib, a ce a kira shi da suna shihabun thaqib, wanda yake ratsawa, kamar yadda hasken nukiliya yake ratsa gine-gine ya tattarwatsa su idan an jefa nukiliya, ko wani haske mai ƙarfi wanda zai ratsa cikin duhu ka hange shi da nisa, to shine athaqib. Ina fata muna bi. Allah ya bayyana tauraron da yake rantsuwa da shi, ya ce sunan shi ko siffar shi annajmu thaqib. A Larabawa idan suka yi itilaƙin sunan annajam ga tauraro, to suna nufin athurayya, wata tauraruwa mai haske ɗin nan. Idan aka yi rantsuwa da ita aka ce wan najmi, to ita ne, kamar wan najmi idha hawa, tauraruwar thurayya ce, domin Larabawa shi suke mai itilaƙin sunan tauraro. A tauraro ne mai girma ƙwarai da haske sosai da kuma daraja a tsakankanin sauran taurari. Wasu kuma suka ce a annajmu abin da ake nufi a nan ana nufin mala'ika Jibrilu ne, kamar yadda suke fassara wan najmi idha hawa, mala'ika Jibrilu sanda yake gangarowa ya kawo Alqur'ani gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suke fassara fala uqsimu bi waqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, cewa mawaqi'un nujum ai saukar da Alqur'ani kaɗan kaɗan, shine saukar da shi ala tanjim, yau a kawo wata sura, gobe a kawo wata, yau a kawo wani ba'ali na wata sura, gobe a kawo wata. Suka ce shi ake nufi da wannan wurin. Wallahu ta'ala a'lam. Duk wannan dai maganganu ne na malaman tafsiri. Amsar wannan rantsuwa shine faɗin Allah da ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. In kullu nafsin, wannan in mukhaffafa ce min thaqila, asalin shi inna, lallai, kullu nafsin, duk wani rai, lamma alaiha hafiz, haƙiƙa akwai mai kiyaye ta.
To wannan lamma ita ma ta sha gwagwarmaya a gun malaman Arabiya da malaman tafsiri, saboda zaka ga akwai masu karanta lamma kamar da arama ya karanta mana riwayar Hafsu, akwai kuma masu karanta lama da takhfifi, lama alaiha. Wannan ita ce ƙira'ar su mutanen Madina, wasu daga cikin mutanen Madina da mutanen Sham suna karanta lama. Su ko mutanen kaman ƙira'ar Hafsu da aka karanta riwayar Hafsu, amin, ƙira'ar Nafi'u da ƙira'ar Hamza da Abu Ja'far da Khalaf, duka suna karanta ta bitafqil, lamma, lamma. Wasu kuma suna karanta ta bitakhfif, ce lama. To idan aka karanta su da wannan karatun mabambanta, akwai wani ɗan latifa na bambancin ma'ana a wajen. Shine za mu ga cewa al-Imamu Zamakhshari da yake bayyana wannan latifar a cikin tafsirinsa yake cewa in kullu nafsin lamma alaiha, ya ce wannan an ta farko la takhlu fi man qara'aha lamma mushaddada, ya'ani illa an takuna. Wanda ya karanta da shadda ya ce in kullu nafsin lamma, ma'anan shi lallai babu wani rai lamma wallahi sai da ya zama, face sai da ya zama, ma'anan shi illa an ya kuna laha Hafiz. Lamma sai zama lamun ɗin ta ƙasami ce, ma kuma nafiya ce bi ma'ana taukidil ƙasam, bi ma'anar istisna, kamar yadda zaka ce aqsamtu alaika lamma a ataitani, na rantse maka da Allah sai ka bani. To irin ta ce lamma alaiha Hafiz. Idan kuma aka karanta da lama alaiha sai ta zama sila ce, in kullu nafsin la alaiha hafiz, wannan ma ta zama za'ida ce lissila. In kullu nafsin la alaiha hafizun, lalle kowane rai akwai mai kiyaye ta. Nazirin wannan a cikin Alkur'ani shine irin faɗin Allah, wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Allah ya ce innahu bima ya'maluna khabir. Ko Allah ya ce wa inna kullan, lallai kowane mai rai, lamma face la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, sai Allah Ubangiji ya ba su ayyukansu ko sakamakon ayyukansu cikakke. Don aka karanta ta lama sai ta zama maimakon sai koma la yuwaffiyannaka, la yuwaffiyannahum, amin, shine nazir ɗinta. Saboda kan aka ce lamma sai zama akwai wato kasami da ma'anar istisna'i, ai illa la yuwaffiyannahum, me ma'ayan rabbuka a'malahum ko a ita wannan da muke kanta, a'a, ita in kullu nafsin illa alaiha hafiz ko in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, sai zama in kullu nafsin illa alaiha hafiz an karanta da shadda. In kullu nafsin lama alaiha hafiz sai zama in kullu nafsin la alaiha hafiz, sai zama ma sila ce za'ida idan aka karanta bi takhfif. Aka karanta da shadda kuma sai zama fi ta'wilil qasam wal istisna. Ina fata mun gane. Saboda haka duk ma'anar dai guda ɗaya ce, amma dai wajen li'irabin ne kawai zai bambanta. Al-imamu Ibnu Jaririn ya zaɓi ƙira'ar lama alaiha hafiz, kuma har ya ɗauki ragamar yin raddin lamma alaiha, ya ce lalle kuskure ce, saboda a ƙa'idar Larabci la yuthaqqalu al-mukhaffaf bal yukhaffafu al-muthaqqal. Kuma ba ma shi ba, akwai wasu nuhatu cikin malaman Basara kamar Az-Zajjaj da waninsa, su ma sun rufe idansu sun kuskurantar da wannan kira'a. Dama malaman nahawun Basara suna da wannan jur'a, suna da wannan taurin idan, suna da wannan tsaurin. Akwai abubuwa da dama a cikin Alkur'ani da suke tuhuma cewa lahani ne, tare da cewa an ruwaito shi mutawatiri. In ya saba wa ka'idar da suka riga suka gindaya ta nahawu, ba sa jin nauyin su ce kuskure ne, su danganta kuskuren ga masu riwaitowa. Amma magana ta ƙashin gaskiya shine, inda ya tabbata an ruwaito shi da riwaya sahihiya, bal da riwaya ma mutawatira, to dole za a karɓe shi haka, a yi wurgi da ka'idar nahu, a sayin da za a fassara ta ko a sayin da za a ita a juya ta ta bi Alƙur'anin. Ba za a ce a murɗe ma'anar lafazin Alƙur'ani Ko kuma a yi gangancin cewa kuskure ne na Arabiya saboda ya saba wata ka'idar nahawu ba. Amma malaman nahawun Basara suna yin wannan. Duk wanda ya san ilimi na Arabiya da tarihin rigingimun malaman nahawun Kufa da Basara zai iya fahimtar me ake faɗi. Allah ya kyauta. To Allah madaukakin sarki dai ya ce in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, duk wani mai rai akwai wasu masu kiyaye shi, akwai mai kiyaye shi. To me waye wannan mai kiyayewa? Su ne kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Ra'ad, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai wasu masu kiyaye bayin Allah gaba da baya, suna kiyaye su da umarnin Allah. Min amrillahi ai bi amrillahi. Tun daga sanda aka ɗiga maniyyin halittar mutum a cikin mahaifiyarsa, Allah zai wakilta wasu mala'iku su dinga kiyaye shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi marfu'i wanda Ibnu Atiya ya rawaito a cikin tafsirinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li kulli nafsin hafaza min Allah ta'ala, lalle kowane mai rai yana da wasu masu gadin shi da Allah ya wakilta mishi. Allah, annabi yake cewa yadhubbuna anha kama yudhabbu anil asli, suna kiyaye wannan ran, suna kore mishi duk wani haɗari, kamar yadda kake kore ake kore zuma idan ta zo za ta kawo mutum farmaki, ka sa hannu ka kore ta. Misali, walau wukilal mar'u ila nafsi, annabi ya ce da za a kyala mutum ya kare kansa tarafata ainin, gwargwadon kiftawan ido, ya ce lakhtatafatu tairu wa shayatin, da tsuntsaye ma kadai da su da shaidanan aljanu da sun ishi mutum bala'i, da sun sace ka. Amma duk abin da mutum yake yana da masu kiyayewa, masu gadin numfashinsa, masu lissafin ayyukansa, masu lissafin takun tafiyarsa, masu lissafin ci da shansa, masu lissafin kwanakin rayuwarsa. Kamar yadda Qatada yake fassarawa, ya ce alaika yabna adama hafazatu, akwai wasu masu kiyayewa, ya faduna amalak, suna kiyaye aikinka, wa rizqak, da arzikinka, wa ajalak, da ajalinka. Fa idza tawaffaitahu, in ka cike wannan abubuwan, ka ci iya abin da Allah ya ɗauka maka a cikin waɗannan abubuwa, qubitta ila rabbik, sai kawai su anshi rayuwarka zuwa ga Allah. Al-Imam Tabarani ruwaito shi da Abdurrazzaq San'ani da isnadi kyakkyawa. Wato da zaran an haife ka kawai an fara yi maka countdown ne, ana ƙirga numfashin yana sauka, abin da kake ci na arziki, da wanda kake samu, da wanda kake sutura, da wanda yake shiga bankinka, da wanda yake shiga aljihunka, duk suna ta kirgawa. Numfarfashin da kake yi, tafiyar da kake yi, kwanciya da tashi da kake yi, suna ƙirga dararraku da ranakun da aka huwace maka har su kai ƙarshe ɗib. To kawai daga nan fa qubidat ruhuka ilallahi, sai a anshiran ka zuwa ga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Wannan shine ma'anar cewa in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, masu kiyaye ka waɗanda suke hana wani abu ya cutar da kai sai abin da Allah ya kaddara maka, masu kiyaye lissafin kwanaki da arzikinka da faɗi tashinka da abin da Allah ya ɗaukan maka na ajali a nan duniya. Suna nan suna lissafi, suna lissafi, har lissafin ya dawo zero, shikenan rayuwa ta ƙare. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa kuma mu cika da imani, Allah ya kaddara mana mu zama daga cikin waɗanda Allah zai karɓi ayyukansu a cikin wannan wata, kuma ya sanya mana albarka, ya sa mu cikin waɗanda zai yanta. Kamar yadda muka bayyana a jiya cewa yau insha Allahu za mu naɗe wannan tafsiri na watan Ramadana mai albarka saboda kusantowar sallah da kuma uzuri da suka sha mana kai. Kuma a bisa al'ada akwai jawabai da masu kula da masallacin za su yi, shugaban kwamitin masallacin, ga kuma baƙinmu masu albarka, su ma za mu so su sanya albarka. Saboda haka ni zan tsaya a daidai nan, na miƙa abin magana ga Malam Aminu don ya gabatar da masu jawabi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya yi bayani, alhamdulillah, tun kusan ranar da aka fara wannan tafsir, malam bai taɓa samun fashi ba. Wannan ba ƙaramin nasara.
Bace kuma muna gode ma Allah, muna ƙara addu'a ga malam, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Na tabbata duk wanda ya saurari tafsirin bara ya kuma saurari tafsirin bana ya gane cewa tafsirin ya ƙara samun tagomashi. Ba don komai ba, saboda malam ya ƙara wasu dabarun ilmoma wanda duk wanda ke halartar wannan tafsirin, na tabbata zuwa zai iya ba da labarin abubuwan da za su faru a ranar tashin alkiyama sakamakon surorin da ayoyin da malam ya yi mana tafsiri a kansu. Malam, Allah saka da alkhairi. Bisa girmamawa na kowace rana makamancin wannan, idan mun sami halartar baƙi, musamman malamai, mukan ba da dama domin su sanya ma zaman albarka, kuma mu ƙaru da wasu ababai da Allah ya musu arziki da shi na ilimi. A cikin wannan zama namu mun sami halartar ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kuma ɗaya daga cikin malamai ko limamai na masallacin Juma'a na kwalejin ilimi ta tarayya da ke Zaria, wato a Sheikh Abubakar Shitu Muhammad Samar Dani. A tare da shi akwai ɗan uwa Alhaji Sani Isa Dutse daga KSMC wanda ke dafa mishi baya. Muna muku barka da zuwa wurin rufe wannan tafsirin namu. Za mu yi kai tsaye domin mu saurari jawabi na sanya albarka wanda shi Malam Shitu zai yi mana. Daga bisani kuma za mu saurari jawabin shugaban kwamitin wannan masallaci domin ya yi mana jawabin godiya. Daga baya kuma za mu ƙara dawowa wurin shi malam domin ya rufe tafsirin da addu'a. Da wannan nake cewa akan kuma bismillah.
Alaikum salam. A da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, wanda daren da za mu shiga shi ne daren 27, daren da ake ƙarfafa cewa shi ne Lailatul Qadr. Wasu suna cewa ko daren 23 ne, sun ga yau an tsambara rana, la'asar na yi kuma sai ga ya zo, to sai mu dage. Na farko, addu'a na musamman ga wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Umar Faruk, Allah ya saka mai alheri. Na biyu, 'yan kwamitin wannan masallaci da suka dage, zumuncin ma bai tsaya a nan kawai ba, har sun ziyarce mu a wuraren da muke gudanar da tafsiri. Allah ya saka muku da alheri. Na uku, sai babban malaminmu wanda muke tare sama da shekara 30, tun muna farata muke tare da malam. Ina jin in dai ba wanda suka haife shi ba wanda zai gaya mun waye da Asgar a wannan. Saboda mun yi makaranta tare, mun taso tare, mun ci alale tare, mun ci gurasa tare, mun komi tare, har Allah ya kawo mu yadda muke kai. Shekara 30 da wani abu ba wasa ba. Kun ga mun san juna ba ƙanƙanin sani. Shi yasa ban jin cewa ni baƙo ne a nan. Kuma kyakkyawan addu'a da al'umma suke mishi ma ya ishe shi. Saboda ba wai dan ganin ido ba, ku za ku zama shaida irin natsuwan da Allah ya ba shi. Allah ya ɗaukaka shi fiye da yadda ba ku zato, amma kuma saboda tawali'u bai nuna kanshi. Amma akwai wanda ba su kai shi ko rabin rabin shi ba su kai ba, sun zama malaman social media. Su ta dura ma 'yan uwansu malamai zagi don su yi suna. Amma ba za ku taɓa jin shi ko raddi ya tsaya yana yi ba, ko zai yi raddi za ku ji a ilimance ne, cikin natsuwa da dattako da sanin ya kamata da baiwa ilimi haƙƙin shi. Saboda haka ya zama wajibi mu ci gaba da mai addu'a, Allah ya Har na so ya riƙe kafan, sai na ga ya wuce ni fit. Mu tafi tare. To, malam, Allah ya saka ma da alheri da wannan karatu da kai. Tafsirin Alƙur'ani wanda yake amana ne mai nauyi da Allah ke ɗora ma malamai su fassara littafi shi. Shi sa za ka ji abin tausayi irin tafsirin da muke ji a rediyo. Wani tafsirin in ma mutum ya mutu aka daina sawa, wallahi an taimake shi. Wallahi. To amma shi za ku ga yana ba tafsirin hakkinsa, kawo hadisai, kawo ƙa'idojin larabci da makamantansu, wanda tafsiri ne wanda yake ilmiya. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarka albarka. A bayan haka, ina ba da shawara ga mahalarta wannan tafsiri, ku yi ƙoƙari ku yi aiki da abin da malam ya koyar, domin Allah zai tambaye mu a kai. Shin abin da malam ya koyar mun yi aiki da shi ko ba mu yi ba? Domin aiki da ilimi baiwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu akan wannan karatu da malam ya yi mana, shin mun ɗabbaka shi a aikin mu? Wallahi da muna ɗabbaka ayoyin Alƙur'ani da ake karanta mana, da ƙasar nan ba ta shiga halin da take ciki. Da komi ya tafi daidai. Saboda haka, don Allah da girman Allah, mu yi ƙoƙari mu rayar da wannan karatu a zukatanmu, mu tabbatar cewa muna aiki da abin da muka koya. Sannan a malam da yake jagorantar Darul Hadis kuma khalifan babban malamin Sheikh Muhammad Awwal Albani, Allah Ubangiji ya sa wannan jagoranci da kake yi ya zama ɗaukaka ga addinin Musulunci. Darul Hadis tana da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren makaranta, akwai ɓangaren gidan talabishin. To, ni na san cewa ana ƙoƙari a ga an buɗe Albani Rediyo. To, Allah ya tabbatar da wannan. Kuma malam da kuka gani yana daga cikin amintattun ɗaliban Sheikh Awwal Albani. Kuma lokacin da yake da rai tare ya san mu. Hatta rasuwan da ya yi, Dr. Asgar shi ya fara bugun waya cewa an kashe Malam Albani. A daren yadda na ga dare haka na ga rana. Har gari ya waye, wallahi ban bacci. Wannan yana nuna muku irin kusancin da yake da shi da Sheikh Awwal Adam Albani.
Karatu baiwa ne. To ya Allah, muna roƙonka albarkacin wannan wata, duk ababen da muka ji na karatun nan, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Da wannan za mu gayyaci shugaban kwamitin wannan masallaci, duk da akwai wani roƙo da wasu bayan Allah suka yi dan su tura shi a gare ka, cewa suna roƙo don Allah irin karatukan da aka yi na wannan shekara, suna roƙo a taimaka don Allah a dinga sa karatun nan a gidan rediyo, musamman na FM da muke da su, domin wanda suke saurara ta Facebook so da yawa sun yi comment kuma sun yi roƙo akan wannan, domin ba kowa ke da data ko access na Facebook. To muna fatan Allah ya sa wannan roƙo ya samu shiga. Da wannan za mu gayyaci shi shugaba Malam Aliyu Sabo kuma Shatiman Tudun Wada domin ya yi jawabin godiya, kuma in akwai wasu ababai da za mu ji na albishi kuma duk za mu so mu ci.
Zai zauna ne? Zai zauna ne ko?
Eh?
Zai zauna ne? Okay.
Game da maganar da Malam Aminu, zan fara da ita yanzu. Faɗo mun yi ƙoƙarin saka wannan tafsiri a gidajen rediyo, but saboda gyare-gyare da muka yi na masallaci, wannan shi ya ɗan kawo mana cikas, wanda daga baya mun so a sa ko da sati 2 ne na ƙarshen watan. To amma daga baya kwamiti muka zauna muka yanke hukunci a yi haƙuri, in Allah ya nufa mun kai shekara mai zuwa, to akwai wannan shiri da muka yi na sanya wannan tafsiri insha Allah a kafafen watsa labarai, musamman na rediyo. Amma already ana sa tafsirin malam a Albani TV, so wanda suke da wannan kafan talabijin za su riga ganin ana sawa. So da abu na biyu kuma shine za mu miƙa godiya ga Sheikh Kabir Asgar da ya ba da lokacinsa na kusan wata guda ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci namu na dandali. Muna fatan Allah ya saka mishi da alheri. Sannan kuma akwai albishir ga al'umma cewa baya ga watan azumi, Sheikh yana zuwa ya karatu bayan magariba zuwa isha'i a kowane Laraba. Wayanda ba su sani ba su sani, malam yana yin karatu kuma insha Allah bayan sallah za mu sanar da ranar da zai fara a tafsir ne. Sannan kuma a goron sallah bana insha Allah muna tattuntuban a Sheikh bin Usman daga Kano, wanda in ba ku manta ba shine malamin da muka gayyata lokacin da aka kaddamar da wannan masallaci. So muna ƙoƙarin insha Allah ya zo ya mana goron sallah, wato bayan sallah ya ba mu rana da lokacin da zai samu ya zo. Shi ma Allah ya dan mun daidaita za mu sanar sheku insha Allah. Game da Sheikh Samar Dani, kowa ya san ba bako ba ne a wannan masallaci. Yana cikin malaman da mukan gayyata lokaci zuwa lokaci, sukan zo su gabatar da lecture a wannan masallaci. So kusan shi ma memba ne na wannan masallaci. Muna fata Allah ya saka mishi da alheri, Allah mai da shi gidansu lafiya, da shi da abokin tafiyarsa Malam Isa Sani Isa Dutse. A ƙarshe muna fata Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri, kuma ya sa muna cikin wayan da aka 'yanta ko za a 'yanta a cikin wannan wata.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.